Assalamu alaikum. Ina muku fatan alkhairi da fatan kowa tashi lafiya. Ya muke, ya jama'a, ya kuma wannan ciwo? Allah ya kare mu da shi, Allah ya mana katangan ƙarfe da shi. Wa'inda suka kamu kuma Allah ya ba su lafiya, wa'inda ba su da shi kuma Allah ya tsare dukkan musulmin duk duniya da mutanen Najeriya gabaki ɗaya. A gaskiya abu fa ya kai bango. Wallahi abu ya kai bango. Wani yana da yara shida, sai ya fita zai je ya nemi abinci. Wani yana da yara 10, wallahi sai ya fita waje zai je ya nemi abinci. In 1,000, in 5,000 ya ajiye, wallahi yanzu ta ƙare. In 10,000 ya ajiye, yanzu ta ƙare. Idan 100,000 ma ka ajiye kan kat, wallahi kana ci kaɗan kaɗan, yanzu ta ƙare. Idan 200,000 ka ajiye kana ci wai kaɗan kaɗan da sauran da kai da 'yan uwa da ƙanne, wallahi yanzu ba ta. In miliyan ma za ka ajiye, yanzu ta ƙare. So ina 'yan kasuwan mu suke? Ku zo ku taimaki talakawa yanzu da 'yan siyasa. Ba wai sai lokacin zaɓe yayi ba za ku zo kuna neman talakawa ba. Yanzu ne za ku zo ku nemi talakan, ku ba shi taimako, ya san cewa kun masa, wallahi tallahi ba zai manta da ku ba. Har lokacin da zaɓen nan zai zo, ku zo ku fito kuma wallahi zai san cewa kun mai halacci lokacin da yake cikin ƙangi kuma kun taimake shi. Amma ba sai lokacin zaɓe yayi ba, wane kaza ya zo ya ta lilliƙa poster, a zaɓe shi, a zaɓe shi. Baka taimaki talakan da za su zaɓe ka ba lokacin da yake cikin ha'ula, sai yanzu ne za ka zo ka ce wai a zaɓe ka? Ai ba zai yiwu ba. To yanzu in ka fito ka nema taimakon, ka ba shi taimako, wallahi tallahi ba zai, yau ko ruwa ka ba shi ya duba ya ga kai ne, wallahi ya ji labari ya ji an ce kai ne, to zai buɗe baki ya maka addu'a. Baka san bakin wani ba. Lokacin zaɓe na yi kuma Allah zai baka, in Allah ya rubuta kai ma kana ɗaya daga cikin wanda aka ci. So amma kun koma gida kun yi buris, wasu lokacin zaɓe ne ya fito sannan za ku fito ku taimaki mutane da 'yar 1,000, 2,000. A'a, dun ba haka ba ne wallahi. Yanzu ne ya kamata ku fito a san cewa wai ma in an zaɓe ka kai mai adalci ne ko ma mara mutunci ne. Ku koyi da ɗan kasuwan nan, ɗan China mana, da ya fito cikin gari yana ba da kuɗi da kansa, yana taimakawa mutane abinci. Haba mana, ku kalli bidiyon.